Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana rawar sanyi ta fito, sannan ta isa gaban madubin ta zauna. Tana kallon jigidarta, idonta cike da ƙwalla, ta ce, "Umma, zubarwa za a yi? To meye amfanin shi, Munira?" "Umma, ina son abina fa, Annanim ce fa ta saya min a Agadas. Babu irin shi a nan fa. Wallahi sai ya biya ni abuna, ba zan yarda ba." "Ni dai na ce ki yi haƙuri, ki bari ni zan siyo miki wani idan na je. Don Allah ki yi haƙuri Munira, ki bar irin wannan maganar." Kuka ta shiga yi tare da share hawaye har Annanin ta gama sharar ba ta bari ba. Bayan ta dawo ta ce, "Ba za ki bar kukan ba?" Cikin wasa da yatsunta ta ce, "Umma, ba ni da kowa yanzu. Annanin da Inisilim sun bar ɗaukan wayata, kowa haushina yake ji. Zuciyata kullum ciwo take min, ba ni da mai sona duk duniyan nan. Daman saboda Sagir ne ake min fara'a. Yanzu kuma don an ga babu shi kowa ya tsane ni." Cikin takaici Hajiya Fatima ta dafe kanta sannan ta kalli bakin Munira kamar ba daga cikinsu zancen ke fitowa ba, ta ce, "Su waye kenan ba sa son ki? Munira, idan kina son ki ji daɗin rayuwarki sai kin gyara halinki. Banda hauka irin naki, iyayen naki kike cewa ba sa son ki? Ina tabbatar miki sun miki haka ne don ki gane suna fushi da ke. Kin ƙi ki kwantar da hankalinki, amma ba saboda ƙiyayya ba." Cikin share hawaye ta ce, "Kenan dole sai na bi abin da ban so sannan za su soma kula ni?" "Kusan haka ne Munira, amma yanzu ke Sadiq ɗin kike cewa ba kya so?" "Ni ban son shi, Ummi." Wani abu ta haɗiye sannan ta ce, "Shi kenan, tashi ki shirya mu jira shi a falo." Shiryawa ta suka fito falon, har yanzu jikinta zafi rau. "Yanzu ƙarfe nawa?" Agogon da ke ɗaure a hannun shi ya kalla ya ce, "Ƙarfe 1:14. Sai yanzu ka ga damar zuwa?" Kansa ya shafa sannan ya ce, "Aiki nake lokacin, yanzu ma na taso ne kawai." "Me yasa ka fita bayan ka san Munira babu lafiya?" Munira ya kalla sannan ya kalli Annanin ya ce, "Ki daina biye wa zancenta Annanin, ƙarya take yi, lafiyar ta ƙalau." "Lafiyar ta lau. Ita ta cizi kanta kenan?" Kawar da kai ya da sauri sannan ya ce, "Annanin, ƙarya take, makira ce kawai." "Wallahi ka ji kunya Sadiq. Ban taɓa ji ba tun da ka sa ni. Ka ji kunya Sadiq. Ban taɓa ji ba tun da nake. Wane irin hali ne wannan gare ka? Munira fa Sadiq, ka buɗe bakinka ka kafa mata haƙori?" Kawar da kansa ya yi sannan ya duba wuyansa yana faɗin, "Diba fa Annanin, ita ta fara fa." Wuyansa ta kalla, gani ta har nasa gurin ya fashe, sannan ta kalli Munira ta sake mai da kallon ta gun Sadiq ta ce, "Mace ce ai ita, in ta cije ka ba wani abu ba ne, wato ramawa kai." Can gefe ya sake kawar da kansa. Hannunsa cikin aljihu ya ce, "I Annanin, na mata haka ne don ta san ni ba na bari. Don ni wallahi ko kare ya cije ni sai na rama." Ɗagowa Munira ta yi da sauri ta kalle shi a daidai lokacin da Umma ke cewa, "Au, haka ka ce? Shi kenan." Miƙewa ta yi, "Ni bari in je tunda haka ka ce. Amma ni ba zan iya ganin wannan iskancin ba. Zan yi magana da iyayenku. Su baka matarka ku bar mana gidan. Idan ka illata ta sai ka zo ka musu bayani." Kansa ya shafa zuwa ƙeya Annanin, "To ya zan mata? Kuma da kuke iyayenta kun rasa yadda za ku yi da ita. Tunda ba ta jin magana gara a koya mata hankali." "Ai kai ka san yadda za ka yi da ita, wallahi ba zan iya ba." "Su ma dai mance halinka suka yi har suka haɗa ka da Munira. Yarinyar nan a yanzu rarrashi take buƙata." Hannun Annanin ya kama suka fita waje. Yayin da ya shiga ce mata, "Ni fa Annanin ina sane nake mata haka. Idan na bari haka duk za ta yi ta cije ni, yanzu kuwa na san ba za ta sake ba." Ɗaga kanta ta yi ta kalle shi yayin da suke jerawa ta ce, "Kana fa son yarinyar nan, me zai sa ba za ka lallashe ta ba? Idan kana mata haka tunawa za ta dinga yi da Sagir. Tana ɗaukan ka mara kirki. Ina baka shawara kar ka yi amfani da cewa ka fi ta ƙarfi ka dinga ƙuntata ma zuciyarta.
Ita tana jin ba ta son ka. Can gefen iyayen ta nufa da shi saboda tana cewa can gefen kuma iyayenta na fushi da ita saboda tana cewa ba ta son ka, suna mata tilas ta zauna da kai. Kai kuma kana mata mugunta, ina kake son ta ji sanyi? Kai ne mutum na farko da ya kamata ka kwantar mata da hankali. Wallahi Sadiq, matsawar baka rarrashe ta ba, hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Ko waye zai rarrashe ta a duniya? Ba ka gani inda Sagir yake mata ne? In dai a haka za ka tafi, ba za ta bar tunanin shi ba. Sakin Annanin yayi ya zuba hannunsa a aljihu yana tafiya yana faɗin kar ta bari Annanin, ki bari ki gani zan yi maganinta. Waigawa Annanin ta yi ta kalle shi cikin tsabar takaici ta ce ba za ka bari ba kenan. Wai ke Annanin sai in zauna ta ta cizo na? Wata rana ba za ta ciza ba ai. Mace fa sarauniya ce Sadiq. Ni kuma sarki ne ai Annanin. Cikin sauri Annanin ta kalle shi. Yayin da ta yi saurin kama gefen cikin shi ta tsungula sosai iya ƙarfinta ta riƙe. Waigawa ya yi baya. Suna ganin babu kowa ya ce wayyo Allah ban so Annanin. Za ka sake cizon Munira? Dariya ya yi Annanin da zafi fa. Ba zan sake ba wallahi. Sai ka amsa min. Za ka sake buɗe haƙoranka ka ciji Munira? Cikin nuna yana jin zafi ya ce a'a, idan ka koma za ka rarrashe ta yanzu? Cikin dariya ya ce i, ka rantse? Ka rantse. Ƙara matsewa ta yi don haka ya rufe idon shi ɗaya alamar yana jin zafi ya ce na rantse. Sakinsa ta yi tare da wucewa ba tare da ta waiwaye shi ba. Shi kuwa Sadiq tsaye yana kallon bayan Annanin bayan ta ƙule ya shafa saitin gurin. Sannan ya nufi cikin gidan. Har yanzu shishshekar kuka take, kallon ta kawai ya sannan ya zauna yana kallon ta. Tare da ɗaura ƙafar shi ɗaya kan ɗaya. Wannan karon ma glass ne sanye a idon shi yayin da Munira ke satar hararar shi. Zaman kusan minti 10 ya yi sannan ya kalli Munira ya ce ke, ki yi haƙuri ki bar kukan haka. Sassauta kukan nata ta yi sannan ta ce ni ba sunana ke ba. Limshe ido ya yi to me sunanki? Banza ta yi da shi yayin da ta ƙara ƙarfin kukanta. Na ce ki yi shiru ko? Zo nan, me kike so? Banza ta yi da shi yayin da ta ƙara ƙarfin kukanta. Na ce ki yi shiru ko? Zo nan, me kike so? Taso ki zo ki gaya min. Ba za a zo ba. Shi kenan kar ki zo ɗin. Miƙewa yana ƙoƙarin shiga ɗakin ta ce ni wallahi ban son ka. Ba tare da ya juyo ba ya ce na ji. Har ya shiga ɗakin sai ya tuna ya yi wa Annanin alƙawari don haka ya sake juyowa ya dawo gabanta ya tsaya. Kallon ta ya yi sosai sannan ya saurin zama dab da ita tare da kama yatsun hannunta. Yana mai zuba musu ido. Ture sai take yayin da ya kamo kafaɗarta ya ɗaura kan ƙirjin shi yana faɗin tsaya mana, tsaya ki gani kin ji. Ƙoƙarin ƙwacewa kawai take don haka ya sa mata ƙarfi yana faɗin ki tsaya ki ji abin da zan faɗa miki mana. Cikin kuka take faɗin ni ba na son ka, ai na ji, ki tsaya ki nutsu mafitar zan nemo mana. Ba kya so na ban son ki, kin ga abin ya fi. Kawai ki tsaya ki nemi mafita kawai kowa ya huta. Tsayawa ta yi cak tare da zuba masa ido, kawar da kai ya tare da faɗin to ki bar kallo na mana. Me zan kalla? Idonsa ya kashe ɗayan sannan ya ce ke kika san shi tunda ke kike kallo, ke kike kallo na. Amma ai kin gani da ban ga abin kallo a jikinki ba ai baki ishe ni kallo ba. Waigowa ta yi ta sake tsare shi da ido, ai kuwa kai ka ga abin kallo tunda har ka danne ni jiya. Bakin da ya kalla sannan ya ce ni kike maiwa da magana haka? Cikin ƙoƙarin fashewa da kuka ta ce to ba kai ba ne ka cije ni jiya? Tsintar kai shi da faɗin yi haƙuri. Hannun ya sake jawo ta ya jawo ta jikin shi yana shafa bayan ta ya ce ke kika fara ai. Ai wahala kake bani sai kuma ki cije ni maimakon ki ta kuka kina bani haƙuri har in tausaya miki in bar ki. To yanzu cizon da kika min ya sa na bar ki ne? Ƙwace jikinta ta yi yayin da ya yi saurin sakinta ta miƙe tsaye cikin ƙasa da murya ta ce insha Allahu haƙorin da ya cije ni faɗuwa za su yi. Me kika ce? Shiru tai tana ƙiƙƙifta ido, kallo ya bi ta da shi zuwa can ya ce bari ki ji in gaya miki. Idan na sake jin kina wani cewa an cije ki an cije ki sai na fasa miki baki. Ke ko kunya ba kya ji kin wani kira Annanin kin haɗa mata ƙarya da gaskiya kuma don baki da kunya kika iya ce mata an cije ki. Ganin inda yake muzurai ta kasa magana don haka ya ci gaba da cewa ki shiga hankalinki ban son surutu.
Idan ba haka ba zan haɗa ki da Enisilin. Yaran gidan nan duk ƙannena ne sai kuma iyayena. Idan wani abu ya faru ki bar shi iya mu. Wallahi idan na samu labarin kin ce wa Lubna an cije ki sai bakin ki ya yi jini. Juyawa ta yi ta fara tafiya tana faɗin, in dai haka ne ni ma kar a ƙara shigo min ɗaki bare a taɓa ni. Shiru ya yana bin bayanta da kallo bayan ta ƙule. Ya miƙe cikin rasa abin yi, tsintar kanshi ya da bin bayanta. Yayin da ya same ta ta buga tagumi idonta jawur. Kusa da ita ya sake zama yana faɗin, yanzu ke ba za ki saki ranki ba sai ranar da ka sake ni. Shiru ya zuwa can ya ce, shi kenan, wannan auren dai tsoho ne ya haɗa shi. Tunda ba kya so na ki je ki samu tsoho ya sallame ki. Shiru tai tana kallon shi yayin da ta ga ya ɗaure fuskarsa. Ta ce, to ai yanzu sakin a hannunka yake, ba sai an je Agadas ba. Oho miki, ni dai a can aka bani aure kuma ta inda aka hau ta nan ake sauka. Shiru tai sannan ta ce, to mu je can in gaya mishi. Ni yanzu ba ni da lokaci saboda gurin aikina. Kuma tare ya dace mu je, ki bari nan da wata 3 sai mu je. Cabɗi, wata fa kuma har 3. Ai yanayin aikina ne. Jim ta yi sannan ta ce, wata 3 kwanan da yawa fa. Ina dai laifin wata ɗaya. Kawar da kansa ya yi to mu bar sa sai wata 2.
Kawar da kansa ya yi, to mu bar shi wata 2. Ba ki sami yadda kike so ba, ni ma ban sami yadda na so ba. Jim ta yi sannan ta ce, tam, Allah ya kai mu. Wani irin kallo ya mata yayin da zuciyarsa ta shiga yi masa waswasin anya kuwa Munira na son shi? Kallon ta ya ce, to amma tunda mun yi shawara za ki kwantar da hankalinki ko ki bar jin haushina. A'a wallahi. Matsawa ya dab da ita ya riƙe ta tare da duƙo da kansa daidai nata ya ce, me yasa ta madircin? Ka tsinka min jigidata. Meye jigida? Turo baki ta tare da kawar da kanta, ido ya zuba mata sosai. Akwai sauyin wasu abubuwan a tattare da ita, yana mai zuba mata ido ya ce, ta madircin ina jin ki, meye shi? Wannan abin da ka tsinke min jiya da daddare. Lumshe ido ya yi sannan ya buɗe, kina nufin wannan abun da kuke ɗaurawa a nan? Ya kama ƙugunta. Saurin kaucewa ta yi daidai lokacin da yake faɗin, Allah ya baki haƙuri to. Ƙwacewa ta yi, ni sai ka biya ni. Yadda yake magana ya sa shi murmushi tare da faɗin, na ji zan biya, nawa yake? Ba na son kuɗi, abuna nake so. Kuma babu irinsa a nan sai a can Ingal. Dariya ya yi tare da faɗin, tashin hankali. To yanzu yaya za a yi? Gyara min za ka yi. Kawar da kansa ya yi tare da faɗin, ni ne ma zan gyara miki? Ke? Kar fa ki ga ina lallaɓa ki ki min iskanci. Ture ta yi ya wuce ɗakin shi, wanka ya fito cikin shirin zuwa masallaci. Kiran Annanin ya shigo wayar shi. Kun je asibitin? Annanin, ni bata min zancen ciwo ba, rashin kunyarta da ta saba kawai take min. Daman na gaya miki lafiyar ta ƙalau. Dakata Sadiq. Ba wasa nake da kai ba fa. Ka yi abin da na ce ɗin. Jim ya yi sannan ya dafa goshin shi. Na ji. Amma ta ƙi ba shi ya sa na ce miki ku bar ni da ita kawai. Idan ita 'yar taurin kai ce ni na fi ta. Lumshe ido Annanin ta yi sannan ta ce shi kenan. Katse kiran ta yi. Yayin da Sadiq ya kalli wayar sannan ya wuce masallaci. Zara, yaushe za ki zo? Ina son zuwa Munira, amma kin san ni ba shiri nake da wannan mai faɗin ran ba. Kuma ni saboda ke kaɗai zan zo. Ina ruwanki da shi Zara? Don Allah ki zo mu yi hira in ji sanyi. Zan zo insha Allahu, yanzu ba ni labari. Kin fara son a maganin Sadiq ɗin ne? Ya amince da ke a matsayin matar shi? Yaya kika ga alamarsa? Zai iya zama irin namijin da mata da ke zuwa yanzu yana ɗago ido ya kalle ki? Yana yin magana da ke? Ba ni labari Aminiya. Lumshe ido Munira ta yi domin ta taɓa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Zara, ina zan kai tarin tambayoyinki haka? Ni dai amsa min don Allah. Cikin fara'ar da ta zo mata ba tare da ta san lokacin ba ta ce, ban fara son shi ba. Kuma ba zan taɓa son shi ba har duniya ta naɗe. Amincewa da ni kuma ai kin san halin shi, kwarto ne ɗan akuya wanda zai iya danne ƙanwar shi.
Kwashewa Zahra ta yi da dariya tare da faɗin, ba ruwana, a makanin ɗin ne ɗan akuya. To me kike son na kira shi? Wallahi Sadiq ba shi da girma banda na jikin shi. Wuya fa na ji, na cije shi ya rama. Dariya Zahra ta sake fashewa da ita sannan ta ce, ki ce yanzu yana buɗe idonsa ya kalle ki, oho masa. Kin san baya rabo da glass, abu ne mai wuya in ga ƙwayar idonsa, amma dai yana maganarsa. Barin ma dai idan ya ga mugunta, banda sharrin Munira, to sharrin me zan masa? Ranar nan ma da ya danne ni so na yi in cire glass ɗin in caka masa a ido. Ki ce min makaho kike so ki maida shi, don Allah kar ki rage masa. Kar ki rage masa kasuwa, da alama ya ci nasara komai ya kankama. Bai kankama ba, ba kuma zai kankama ba. Wallahi ko ya fi kuturu naci ba zan bari ya taɓa ni ba. Ai yana ta wani yanga, tunaninsa ni zai koya wa hankali, wai shi a dole mai ƙarfi. Ɗazun da ya ji wuya sai ya ce wai wannan auren tsoho ne ya haɗa shi. In je Ingal a warware. Ya ce? Eh, haka ya ce, yanzun ya ce nan da wata 2 za mu zo. Dariya Zahra ta yi sannan ta ce cikin buzanci ta ce, amma wallahi a makainin Sadiq ya raina miki hankali. Mugun ɗan rainin wayo ne, wallahi yaudarar ki yake. Saki a hannunsa yake, ba sai an zo gun tsoho ba. Banda ma tsabar ya raina miki wayo, tsohon ne zai yarda a yi saki? Ke fa wallahi Munira wannan auren naki daman kin cire rai kawai. Dan kin shiga kenan sai mutuwa. A makainin ba zai sake ki ba, kuma yadda yake miki wayon nan, anya ma ba son ki yake ba kuwa? Ƙwalla ce ta cika idon Munira bayan ta tabbatar da cewa maganarsa ta ɗazun ƙanzon kurege ce. Wani haushinsa ne ya sake taso mata dalilin rainin wayon da yake mata. Katse kiran Zahra ta yi idonta cike da ƙwalla. Sadiq bai dawo ba sai ƙarfe 8:30. Wanka ta yi ta sanya doguwar riga tare da naɗa lafaya, a ranta take faɗin, a haka zan kwana. Na bar sake cire kayan nan. Kwanciya ta yi gefen gadon tana jiyo motsinsa a falon, zuwa can ta ji takunsa, don haka ta yi saurin rufe ido. Ƙarar ƙofa ta ji, daga nan kuma babu wani motsi da ta sake ji. Hakan ya sa ta tunanin ƙila ɗakinsa ya buɗe. A hankali ta buɗe idonta. Hannunsa ɗaya riƙe da ƙofa, ɗaya cikin aljihu. Ƙananun kaya ne, idonsa sanye da gilashi ɗin da baya rabo da shi. Ganin yadda ta tsaya kallonsa ya ce, idan kin gama baccin ki same ni a. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.